Tura ta kai bango. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, Ahokum. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Najeriya, Ahokum. Ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. A gaskiya a kullum daɗewa Ubangijinmu godiya nake yi. Yau muna 24 ga watan 12 shekara ta 2024, sunana Kaltum Alimbe Jitami. Na fito ne zan zaburar da matasan Hausawa waɗanda kuke yin gwagwarmaya ta neman 'yanci ta wayar da kan al'ummarmu. 'Ya'yan Hausawa, 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Hausawa, ku san ƙiyayya da Fulani suke mana, ku san makircin da Fulani suke mana, ku san zagon ƙasar da Fulani suke mana. Hausawa, Fulani ƙasa suke nema, ƙasa suke nema, ƙasa suke nema, ku buɗe idonku. Hausawa, a tarihin ɗan adam ba a taɓa wata ƙabila ƙasƙanci da wulaƙanci kamar yadda 'yan ƙabilar Fulani suka yi mana ba mu Hausawa. Babu shakku wannan gwagwarmaya ta ɗauki sabon salo. Saboda ni Kaltum Alimbe Jitami, fitowa ta a live a TikTok ya ɗaga wa 'yan Miyetti Allah hankali, ya ɗaga Miyetti Allah hankali. Ba shakku ina da experience gwarawa da ni da 'yan Miyetti Allah, kuma a duk lokacin da muka gwara, Allah yana bai mai gaskiya gaskiyarsa, kuma Allah yana ƙaryata maƙaryaci. Babu shakku Hausawa, don ku sani wannan gwagwarmaya da kuka tashi kai da fata kuna yin ta ba dare ba rana ta yi tasiri. Akwai Yahuza Getso. Yahuza Getso miƙiyin Hausawa wanda ake kiran kansa Dr. Yahuza Getso, wanda cikakken miƙiyi ne na Hausawa. Yanzu gaba ɗaya da shi da wani ana ce masa Yakubu Yandoto yana fitowa a live yanzu yanzu in gama jin maganganunsu. A gaskiya maganganunsu ya ƙara nuna mini ja'irci da ƙarya da yaudara da ci da sunan Hausa akan waɗannan mutane. Yahuza Getso Bafulatani ne uwa da uba, kuma karen farauta ne na Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku tuna fa 'ya'yan Hausawa, wannan zaɓe da zai zo Fulani gaba ɗaya sun firgita, sun tsorata, domin sun san tabbas Bahaushe ba zai zaɓi Bafulatani ba a kowanne mataki. Ina yi wa Allah godiya, lokacin da na fara fitowa gwagwarmayan nan, ban tsaya ba, ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai da in gabatar da kaina a al'ummar duniya gaba ɗaya. Me zai hana in ba zan maimaita muku ba? Da yawa mutane suna cewa wace ce Kaltum Alimbe Jitami? Kaltum Alimbe Jitami 'yar Jigawa ce. A Jigawa 'yar Kyawa ce. A Kyawa sunan unguwarmu Tsangayawa. A Tsangayawa sunan gidanmu Babban Gida. Kakannuna su ne suka kafa Tsangayawa. Waɗanda suke da tantama akan wannan maganar sai su tambayi Adamu Aliyu Kyawa. Adamu Aliyu Kyawa shine hakimin gari, kuma baya ƙaunata, ni ma bana ƙaunarsa. Kun ga babu wani zancen cece kuce a wannan. Yakubu Ɗandoto ya fito ya tsaya kai da fata yana ce min ni 'yar Mali ce. Babu shakku na san ƙiyayyar da Fulani suke wa Mali a yanzu, domin kar ku mance shugaban ƙasar Mali matarsa Bafulatana ce da 'ya'yayensa. Fulani sun karɓe ƙauyuka ƙauyuka na Mali. Kusan rabin Mali Fulani sun mamaye ta, yanda suke kisa suke zubar da jinin Hausawa haka suka yi a Mali wajen shekara 35. Wannan shugaban na Mali matarsa Bafulatana ce, Fulani sun ɗauka ko akan matarsa Bafulatana ce zai raga musu. Ko kun san wani ikon Allah, su suka taimaka masa ya juyin mulki. Da ya juyin mulki sai ifara korar Fulani daga ƙauyukan waɗannan 'yan asalin gurin, sai ku Fulani suka hayyako daga ciki har da matarsa da 'ya'yansa. To da yake ƙabila ta fi addini muhimmanci, ƙabila ta fi aure muhimmanci, ƙabila ta fi komai muhimmanci, sai ikama matar Da 'ya'yan ya rufe su. Ƙauyukan, malayoyin ƙauyuka da Fulani suka mamaya, suka kashe na kashewa, suka kori na kora. Shugaban Mali ɗin nan na yanzu ya dawo da duka 'yan asalin gurin waɗanda suna da rai, mutuwa suka yi. Aka mayar musu gonakinsu, aka yi musu makarantu, aka yi musu asibitoci, suka koma noma, suka koma kiwo, suka koma sha'aninsu kamar yadda suke a da. Shine Ummal Aba'isin Ahmadu Ƙofa ya turo mana Lakurawa nan da jagorancin Sa'ad Sarkin Fulanin Sokoto da Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar da ‘'Yan Rufa'i. Wa'annan Lakurawa an shigo da su ne Najeriya saboda ana tanadin zaɓe, kamar lokacin da suka ɗebo 'yan ta'adda suka yi training ɗinsu a lokacin zaɓen Buhari. Kowa ya sani, Bello Matawalle na Zamfara ya fito ya faɗa, kowa ya ji wannan maganar, ba sirri ba ce ba. To Yakubu ɗan Doton Daji ta ƙarfi da yaji so ike iɓata min suna, ai ba 'yan Najeriya ba ce, wai ubana ɗan Mali ne ya yi tawaye a Mali, wai ubana shine i kawo, ko a ni ce ma wani na kawo yaƙi na Sudan. Wallahi ya faɗi sunan ma wanda suke yaƙin a junansu, ni ban san sunansu ba. To ai ga miciji ba a nuna ja. Yakubu ɗan Doto, abin da kake jin tsoro shine zai faru. Wallahi tallahi sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Wallahi tallahi sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Wallahi tallahi sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Saboda me? Saboda irin cin mutunci shekara 200 da kuka yi a ƙasar Hausa, kun zubar da jinin al'umma, kun kashe al'umma, kuma wannan ta'addanci da ake kowa ya sani ƙabilanci ne. Yakubu ɗan Doto ya shiga tsaka mai wuya, ya buɗe live sai ƙarye-ƙarye ike. Ai mutumin da ike da gaskiya baya ɓoye garinsu, baya ɓoye gidansu, baya ɓoye unguwarsu. Ni yanzu a odiyon da na yi a wannan maganar, mutum zai je har gidan ubana. Zai je kuma i samu hakimin, zai samu digaci wanda ake ce masa Sarki Abba. Wannan masallacin da kuke ji ina alin ba Jitami, a wannan masallacin na Jitami a nan zai sallah in dai zai wuce ko ita fi Azare ko ita fi ma Bauchi. Saboda haka Yakubu ɗan Doto, mu ba mu fito wannan gwagwarmaya don mu ɓoye kanmu ba. Na ji kuna yi wa 'ya'yan Hausawa tarko, wai su fito a gidan talabijin su zo ku tattauna da su, wai kun ce mun ce za a haɗa kai da Yarabawa da Inyamurai a ware Fulani. To a dama Fulani ba 'yan ƙasa ba ne. Yarabawa su ne 'yan uwan Hausawa, Ibo su ne 'yan uwan Hausawa, 'yan Middle Belt su ne 'yan uwan Hausawa, amma ku Fulani miƙiyan Hausawa ne, miƙiyan Hausawa ne, miƙiyan Hausawa na gidi. Yakubu ɗan Doto, yanda na fito na faɗi garinmu, yadda na fito na faɗi jiharmu, na faɗi local government ɗinmu, na faɗi unguwarmu, na faɗi gidanmu, na faɗi hakimi, na faɗi digaci. Dan uban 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 ubanka shege Bafulatani, ka fito ka faɗa mana garinku da gidanku da local government ɗinku da kuma sunan gidanku, domin duk Bahaushe yana da sunan gida, yana kuma da kan gida. Cikakken Bahaushe na asali to dole a same shi da kan gidansu, kuma dole a same shi da komai. Yanzu akan ka riga ka gano, in ka ce ai ba yar kyawa bace, za a ce ai ta faɗa, a je a bincike a tabbatar. Sai kake cewa wai ubana ɗan tawaye ne. Ni ubana shehin malami ne, ni jikar Alcida ɗan Baushe ne, Baushe ɗan Jarmai, wanda aka yi yaƙin Haɗeja, wanda ya kashe ɗaruruwan Fulani. Fulani suka yi mar yankan rago a masallaci tun kafin a haife ni. Lokacin da Fulani aka yi yaƙin Haɗeja, mahaifina ko aure bai ba, kakana, afuwan, kakana ko aure bai ba. Shine kakan ubana, Ali Cida ɗan Baushe shine kakan ubana. Kakana bai aure ba a lokacin da aka yi yaƙin Haɗeja, wanda ya haifi ubana. Ubana sai da wajen shekara 90 sannan ya mutu. Ubana har ya koma ga Ubangiji, in ban da aikin haji da umara bai taɓa ficewa daga Najeriya ba. Mu 'yan tsangayawa ne, ba a yi wa batsangaye gatse sai i fito i maka wankin babban bargo. Yakubu ɗan Doto, ko ni ka zo ka ce wani 'yar Mali ce, wannan ba zai kawar da ni daga layina ba.
Na san mutane za a ce ai yanzu ba mamaki waɗanda ba su ji muryarsa ba a ce ƙarya nake. Ku tsaya in ɗora muku Yakubu Ɗandoto ku ji shi.
Ta da ɓanna wato Abdullahi, ita wannan mata asalin mahaifinta ɗan Mali ne. Ya tawaye, daga baya ya dawo Chadi zamanin da Idris Deby ya karɓi gwamnati, ya gudo lokacin ya zo nan Kiyawa ya zauna. Bayan ya zauna a Kiyawa, daga baya kuma nan aka haifi su Kaltum, daga baya suka koma Sudan. Za ka ji Ingilishin tana da alaƙa da Faransanci, gashi kuma Larabcinta da Hausanta za a ga akwai alaman haya da take cewa da 'yan Jigawa, sannan wasu kalaman kuma na 'yan Sudan. Wannan shi ne maganar da ya rinjaya kan wannan magana. Wato wannan mata, yauwa, wannan mata da ita aka yi yaƙi da su suka karɓo kwangilan da aka kawo Janjaweed, aka raba Sudan biyu, kuma da hannunta dumu-dumu ake yaƙi yanzu tsakanin Dagalo da wannan jami'in gwamnatin da shugaban ƙasa na Sudan. So lallai ka ɗan san wani abu a matsayin ka ɗan jarida. Wannan mata ta kai wannan abu Kamaru, ta kai shi Nijar, ta kai shi wasu ƙasashe wanda suke da rauni. Najeriya ma ta kawo shi, amma ba 'yan Najeriya ba ce. Kuma tabbas kwangila aka bata don a zo a tarwatsa Sahel region, a zo a yi a ci barkatai. Me ya ci barkatai? Lokacin ci barkatai ya ƙare. Wallahi Faransa ta ji, Ingila ta ji, Amerika ta ji, na rantse da Allah yanzu shugabanninmu ne matsala. Ba wata ƙasa ta isa ta ci barkatai a Afirka yanzu, ba wani lokacin cin barkatai.
To jama'a kun ji, ku riƙe wannan magana da Yakubu Ɗandoto ya faɗa. Shehin malami kamar mahaifina izo ike cewa wai har ya je Chadi. Ni ba na tsammani ma mahaifina a rayuwarsa ya san ma an yi yaƙi a Chadi. Domin ni mahaifina shehin malami ne, kakana shehin malami ne. Uban kakana shine Ali Cida ɗan Baushe, Baushe ɗan Jarmai, su ne suka yi yaƙin Haɗeja tsakanin Fulani da Hausawa. Waɗannan mutanen suna da baƙin ciki a kaina, domin idan ba ku manta ba, bayan ma Turawa sun shigo ƙasan nan, ai an yi yaƙi a Haɗeja inda Turawa suka kashe sarkin Haɗeja Bafulatani da shi da iyalinsa. Dangina suna cikin wannan yaƙin tare da Turawa. ‘Ya'yan Hausawa, ana cusa muku ƙiyayyar masoyanku, ana kuma so ku so miƙiyanku. Fulani su ne miƙiyanmu, ba Turawa ba. Ko kun san Turawa da suka zo sun samu mutum miliyan 2.5. Fulani sun gewaye su, bayi ne, a sa su yi noman gandu tun safe har magariba, ba ci ba sha. Wani sa'in ma suna noman ana dukansu, suna noman ana dukansu. Haka Turawa suka samu. Turawa suka kalli Fulani suka ce, ƙaƙa za ku zo ku samu mutane a ƙasarsu, ku mai da su bayi, ku ka sayar da su kamar awaki, kuna barin su ne muku noma ba ci ba sha. Kuma kun ce musulunci, wanda musuluncin kuka kawo ba kwa ban su ma su yi sallar da kuke cewa musulmi ne su. Turawa suka kunce wannan miliyan 2.5 ɗin a cikin waɗannan matasan zaratan 'ya'yan Hausa. Turawa suka ebi mutane da yawa a ciki, aka yi training suka zama sojoji. Da Turawa da Hausa suka yaƙi Fulani. Wannan shine asalin ƙiyayyarmu da Fulani. Shi yasa Fulani ba sa buɗa muku zancen lokacin da Hausa suka yaƙe su, aka kakkashe sarakunansu a lokacin Turawa. Da a wannan lokacin Hausawa masu son mulki ne, da tuni sun dama da sarautarsu. To Bahaushe bai damu da mulki ba, shi dai i noma, i kiwo, i zaman lafiya. Yakubu Ɗandoto, ni in kana magana ba hujja, ni da hujja nake magana. Na ji kana cewa wai mun ce a zo a yi taro, wai har mun gayyace ka, ka duba ka ga maƙaryaci. Wai a yau da safen nan mun buɗe live, mun gayyace ka, mun ce wai a zo a yi sulhu wai da Yarabawa da Ibo da Hausawa da 'yan tsakiyar Najeriya da Arna da Kiristoci, amma a ware Fulani. Yaushe muka gayyace ka? Ƙarya kake. Ai da mu da kai ba gayyata, yaƙi ne mu da ku, zubar da jininmu da kuka yi, kashe mu da kuka yi, wallahi tallahi Yakubu Ɗandoto sai mun ɗau fansa. A tarihin Bahaushe ba a taɓa ɗaukar jinjiransa an zuba wa kannukan Fulani ba, a kannukan Yarabawa ko Ibo ba. Fulani ne suka yi haka. Fulani sun kama mace da ciki, Ta haifi 'ya'ya biyu, sun ɗebi 'ya'ya biyun sun zuba wa karnukansu na Fulani sun ci. Fulani sun ɗauki yaro ran sunansa sun dafa, sun ce Hausawa su ci, iyayen ɗan da ba su ci ba aka kashe su. Ni ba na ƙwaina sai da zakara. Duk magana da kake kawowa ba ka kawo hujja. To ni tsaya ka ji in ɗora maka hujja. Saboda ni Bahaushiya ce, ban gaji ƙarya ba, ko kuma Fulani 'yan ta'adda ne. Yakubu Ɗan Doto, kai Bafulatani ne. Yakubu Ɗan Doto, kai Bafulatani ne. Bafulatani ne. Ba abin da kake so ka ruguza Bahaushe, ka rusa shi. Kakanninku ne suka kashe ɗaruruwan malaman addinin Musulunci, suka ruguje jami'ar Ɗan Doto. Matsiyaci, wani sa'an ka ce kai Bakabe ne, wani sa'an ka ce kai Bazamfare, wani sa'an kai ka ce kai Bakatsine. Shegu marasa asali. Ba ni labari, me Fulani suka yi wa Hausawa? Gero.
Yinin buki, barayin nan sun zo sun faɗa musu, sun ce a kira musu wadda ta aihu ta zo da ɗanta. Ta zo da ɗanta, an dafa tukunyar tallen miya irin na lalurar buki da tukunyar shinkafa, suka ce a kaɗa jariri cikin tallen miya. Ya zabge gaba ɗaya, suka ce to kowace ta shiga layi ta ɗibi shinkafa, ta ɗibi miya ga wadda adda jariri ciki a sha. Ku ɗibi wannan bala'i. Don haka ya ku bayin Allah, kuna cikin waɗanda Allah ya raga ma, saboda samun dama ku kuɓuta da rayuwarku. Wasu na can sallah ma ba su samu ba. Wani gawa na cikin daji babu wanka.
Yakubu Ɗan Doto, ka kawo min hujja ɗaya ka iya wankewa 'yan uwanka Fulani. Yakubu Ɗan Doto, duka ta'addancin da kuke yi, mun riga mun san shi. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Bahaushe ba shi da maƙiyi a duniya sai Bafulatani. Babu wata ƙabila a duniya da inke da muryarta take cewa ta washi Hausawa, ta washi Hausawa, amma ga 'yan uwanku Yakubu Ɗan Doto.
A yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Yakubu Ɗan Doto, kai kana magana ba hujja, ni da hujja nake magana. Ka ce Yarbawa su ne miƙiyanmu, ka ce Ibo su ne miƙiyanmu, ka ce 'yan tsakiyar Najeriya su ne miƙiyanmu. Ka ji abin da Bafulatani ice, to tsaya in ɗora maka a wannan ɗan ƙabilar Ibo, ka ji abin da yake faɗa a kanmu.
This comment, stop saying this thing. A lot of people have been saying this thing. Igbo people don't hate Hausa. We love Hausa. Na only Fulani we no wan use ear hear. Na only Fulani we hate. We don't like Fulani. We don't like them. Like them. Hausa people are the best, most loving people in this Nigeria. I grew up in North. They no dey eat, they no fit eat food, see you, they hungry. They are the best loving, sharing people in this Nigeria. So we love them. Igbo people love Hausa. Stop saying we don't love Hausa. What kind of nonsense comment is this? And a lot of people have been saying this to some people. Don't say that. The only Fulani we don't like. We don't want to use ear hear Fulani. We don't love them. And the
Da kyau. Kaga kai kana magana ba hujja, ba dalili. A lokacin da Sunday Igboho ya ba ku notice ice ku fice, ice Fulani su fice daga ƙasar Yoruba, da aka tambaye shi aka ce Hausa bai ce a'a, Hausawa ne za su fice. A Fulani ne za su fice, Hausawa su yi zaman su. Sunday Igboho ya ce ya kore ku, ku fice daga ƙasar Yoruba, wannan kuma ɗan Ibo ne. To tsaya ka ji ɗan uwanka da yake alhinin cewar an kore su daga ƙasar Ibo ɗin. Gashi Bafulatani ne, kai ɗan banza. Sunday Igboho me ice muku?
Zo ya ci gaba da sheke ayarsa, ya ci gaba da iskancinsa na wancan ƙoƙari da yake yi na ta'addanci da yake yi na ƙoƙarin su ma sai an musu ƙasarsu daban ta Yarabawa. To abin da nake so na kai mutanen mu a ƙarshe shine a kwanakin nan daga wata ɗaya zuwa yau, wannan mutumin ya fita yake shelan cewa ya ba wa Fulani notice waɗanda suke Yoruba land, wanda suke ƙasar Yarbawa, akan cewa ya ba su notice akan su tashi daga ƙasar Yarbawa gabaki ɗaya domin ba su son ganin su. Lokacin da ya wannan shela ɗin.
To da alhamdulillah. Na kawo hujja guda biyu wanda Yarbawa da Ibo masoyan Hausawa ne. Sunday Igboho ya ce Fulani su fice daga ƙasar Yoruba land, ba sa son ganin su. Inda ike tsaya da Hausa ike ɗaukar hoto. ‘Ya'yan Hausawa, ku sani Yarbawa ba miƙiyanku ba ne, Ibo ba miƙiyanku ba ne, ‘yan tsakiyar Najeriya ba miƙiyanku ba ne.
Waɗanda ake faɗa muku ta ƙarƙashin ƙasa, kamar ake ce TY Ɗanjuma miƙiyinku ne, ƙarya ne. TY Ɗanjuma ba miƙiyanmu ba ne. Kiristocin da suke tsakiyar Najeriya ake ce musu arna, kafirai, ba miƙiyanmu ba ne. Miƙiyanmu na gaskiya su ne Fulani. Su ne suke kashe mu, su ne suke yanka mu, su ne suke ƙona mu, su ne suke korar mu daga ƙauyukanmu, su ne suke zuwa ƙauyuka su buɗe ƙauyuka ba laifin tsaye ba na zaune, su buɗe wuta su ka kashe mu. Na ɗora muku ɗanmu da Fulani suka ɗauka suka dafa suka ce sai mun ci. Hausawa, kusan wannan kisan ƙare dangin da Fulani suke mana. Kisa ne ƙasa suke so. Fulani ƙasa suke so. Ƙungiyar Miyetti Allah ce wacce Yakubu Ɗandoto baya so a faɗa, da shi da Yahuza Getso. Hausawa, kusan Yahuza Getso miƙiyin Hausawa ne. Miƙiyin Hausawa ne. Yahuza Getso ba Fulatani ne. Yahuza Getso ba Fulatani ne. Ga hujjata.
Duk wanda ya ce Bafulatani kawai shine mai aikata laifin satar mutane don kuɗin fansa ko kashe mutane, to ni fa ina da ja. Duk yaren da yake zaune a arewacin Najeriya yana bayar da gudunmuwa.
To kun ji, wannan shine Dr. Yahuza Getso, waɗanda suke aiki tare da Yakubu Ɗandoto a ƙungiyar Miyetti Allah a ƙarƙashin jagorancin Rabi'u Musa Kwankwaso saboda zaɓe a ruguza mu a rusa mu. Wannan magana yau shekarar ta biyu na ɓoye ta. Yanzu Yahuza Getso ya fito yana ce shi Bahaushe ne. Yahuza Getso, akan ka ce kai Bahaushe ne yau da safe a live ɗin Yakubu Ɗandoto. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Allah ya ƙasƙanta ku. Allah ya wulaƙanta ku. Allah ya wofanta ku. Faɗa mini wanda sharrin kake so kai wa Hausawa? Ɗan ta'adda, ɗan zina.
Don aikata waɗannan laifuka da ake aikatawa. Kamar yadda Hausawanmu 'yan arewacin Najeriya musulmai su ne suke jagoranci sama da shekara 40 da ta wuce wajen fasa manya-manyan bututun man fetur da ake da shi a kudancin Najeriya.
To, ku ji, wai Hausawa su suke jagorancin fasa bututun man fetur da ake a kudancin Najeriya. Su Tamfola fa sun zama Hausawa yanzu. Kowa ya san su waɗannan bayan Allah ma ba da kowa suka yi faɗa ba, da gwamnati suka yi faɗa lokacin da 'Yar'Adua ya zauna yi misalaha da su akan ana gurɓata musu ƙasar noma, an gurɓata musu ruwa, ba sa iya kamun kifi, ga cututtuka ya kama 'ya'yansu da tsofaffinsu. Amma ka ji ɗan ta'adda Yahuza Getso abin da yake faɗa. Yahuza Getso, wannan live da kuke fitowa kana da ɗaukar wuƙa kana daɓawa cikinka, domin zan ci gaba da tona muku asiri da hujja da dalili. Ka ce wanda yake son hujja izo, ai ka biyo ni ta baya, ka nemi lamba ta, ka zo za ka yaudare ni, baka ɗauka na san ka ba. Ɗan ta'adda, kake cewa kai Bahaushe ne. Tunda na fito in sa maka wannan bidiyon in ce don ubanka ka kawo min hujja, kai blocking ɗina. Me yasa kai blocking ɗina? Ɗan iska, mutsiyaci, ɗan Bafulatana, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya. Kai Bafulatani ne. ‘'Ya'yan Fulani, abinda fa kuka yi a Somaliya, abinda kuka yi a wannan Murtaniya, kuka ruguje tarihin mutane, kuka larabtar da su, don ubanku ba za ku a ƙasar Hausa ba, wallahi korar ku zami. Yadda aka yi muku a Mali, a Burkina Faso, wallahi haka za ku yi muku, haka za mu yi muku. Burkina Faso kashi 3 cikin 4 a hannun Fulani take shekaru 4 kawai da wuce, yau babu gari ko ɗaya a hannunku. Ƙauye ɗaya babu, duk an kore ku. To aka wallahi sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Kuna jin tsoro, tsoro kuke ji za a kore kuma wallahi tallahi da mu da Yarabawa da Ibo da 'yan Middle Belt mun riga mun haɗe, mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Wallahi duk wanda aka taɓa an taɓa mu. Shegu tsinannu, kuna baƙin ciki Bala Muhammad zai bai wa Sayawa sarautar su, kun hargitse, kun gigice. A to ai yanzu ƙabilun nan, arnan nan, kafiran nan sun haɗe da Hausawa, tsaya mu san yadda za mu raba su. Mu Hausawa ba za a raba mu da waɗannan ba, domin waɗannan ba su ne mikiyan mu ba. Babu wani Bayarabe ko ɗan Ibo da iwa Hausawa sharri. Ku Fulani ku ne kuke mana sharri. Ɗan iska, ɗan zina, ci gaba.
In wani ya tambaye ka hujja, ka turo shi guri na, ina da hujja zan bada.
To ai na zo na tambaye ka hujjar dan ubanka, baka ban hujjar ba, kai blocking ɗina. Me isa baka ban hujjar ba? Da ka zo za ka yaudare ni, ka san inda nake dan a kashe ni. Ai ne ma kai ka san inda nake dan a kashe ni.
In ku mazaje ne, me isa ba za ku ƙaryata magana ta da hujja da dalili ba kuke neman raina? Wannan tambayar ku nake.
Saboda haka akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, akwai Bafulatani, akwai Ibibio, akwai Efik, akwai Banufe, akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai Bagobiri, akwai Basakkwace, akwai Bakano, akwai Bakatsine, akwai Bazamfare, akwai ɗan Jigawa, akwai kowa da yake zaune a arewa wajen ba da gudunmuwar samun kanmu a cikin halin da muke ciki.
To da kyau, kun ji abin da ice ko? To ni ba zan ƙaryata shi da bakina ba, da hujja zan ƙaryata shi. Da hujja kuma ba daga baki na ba, daga bakin malamai. A gaskiya 'ya'yan Fulani, matsalar da kuka samu, kun samu mace wacce ba ta gajiya. Za ta ruguza ku, ta rusa ku da hujjoji da dalili. Wannan fa lokaci ne na social media. Za ku faɗa, zan faɗa. To Yahuza Getso kun ji ya ce kowa yana da hannu ko? To ku zo mu koma gurin 'yan ta'addan Fulanin wanda na fi yarda da maganarsu. Mu ji suwa suka ɗaure musu gindi ake ta'addancin, suwa suke ta'addancin ma.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsoring din mu, ba mu da wani dan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me isa kusan arewa ɗan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu can kudu. Sai babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu dama mu je mu yi ta'addanci mu.
To kun ga ya ce akwai Yarabawa, akwai Ibo, akwai, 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 akwai. Ya faɗi duka ƙabilun nan. Kun gani ko? To yanzu ga shi Bafulatani an tambaye shi me yasa baya ta'addancin a kudu. Ya ce a kudu ba su da manya wanda suka ba su dama. Ku biyo ni a hankali.
Ai ba mu da manya wanda muka sani. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu bangaren matsalar mu ko me ma ya faru da mu. Za mu ta gaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da?
Ta, wannan tambaya ce shehin malami ike. Wannan ɗan ta'addan da kansa ga nan ya faɗa. A kudancin Najeriya ba su da shugabanni, ba su da waɗanda suke ɗaure musu gindi. Shehin malami ya yi tambaya, ashe a arewacin Najeriya akwai wanda suke ɗaure musu, akwai 'yan siyasa da suke ɗaure musu gindi ko ba su da shi? To mu tsaya mu je, ya ce 'yan siyasa, ku tsaya ku ji waɗanda suke da hannu dumu-dumu a ta'addancin da ake muku, Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan, ku buɗe idonku. Kaltum Allin Baji ta mace take magana ba ta kwanta sai da zakara.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka bada na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashin hankali, ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wani, da sarki wane, da sarki wane, da hakimi wane, da hakimi wane, da dagaci wane, da saurayi wane, da budurwa wance, da ma'aikacin gwamnati wane, da ɗan majalisa wane. Wallahi sunansa aka faɗa. Dukkansu suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara. Amma ga rahoton nan, waɗanda suka jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki, har yanzu rahoton nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar.
Yakubu Ɗandoto, za ka yi ni tun safe kana live har dare, in ne audio ɗaya zai iya ruguza ka, domin ni da hujja nake magana.
Shi yasa ga Zamfara nan gwamma jiya da yau. Kullum gwamma jiya da yau. Ka mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya. Shi ke faruwa a Zamfara. Shi ke faruwa a jihohi daban-daban.
To mun wa Allah godiya. Yakubu Ɗandoto, za mu zo mu ji suwa suka ɗaura gindin ta'addancin wannan. Za mu san suwaye 'yan ta'adda a ƙasan nan. Ni da kake wa sharri, na faɗi identity ɗina.
Har gidan ubana, duk wanda ya ɗauki wannan odiyon zai je har ƙofar gidan ubana. Na fi ƙarfin ɓuya ni jikar Alicida ɗan Baushe ne, Baushe ɗan Jarmai, Jarmai ɗan Ganji. Ba a kawo mana wargi, ba tsangayya ce take magana don ubanka. Ni ko hakimin Kyawa bai isa ya gwara da ni ba. Adamu Ali Kyawa wallahi bai isa ya gwara da ni ba. Ka ɗauki wannan maganar ka kai masa, zai ce ɗauki kayanka ka kauce, ba na son tashin hankali da ita. Kai, ka kusan da wacce kake magana? Yar mayaƙa ce. Ɗan uwan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya da Sardauna suka gwara. Bai ji daɗinsa ba ya kashe shi, kabarinsa ma ba mu sani ba. Mu mun saba. Na gada daga uwa har uba, na gada in yaƙe ku Fulani, kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarshen Fulani ya zo a ƙasar Hausa, sai mun kore ku domin kuka kawo wannan ta'addancin. Turji ya ƙona mutane a mota, amma ake cewa a neme shi a yi sulhu da shi a bashi kuɗi.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Yakubu Ɗan Doto, ba za ka iya da batsangayya ba, kai ba Fulatani ne, ɗan ta'adda, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, wanda kakanka yana da hannu dumu-dumu a ta'addancin da ake a Zamfara. Ba basarake ba ne ba. Kakanka a lokacin da aka gano yana da hannu, saboda shekaru sun jamar, ya ji tsoro kar Hausawa su gano su zo su dukan tsiya a gida su kashe shi. Ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, zuciyarsa ta buga. Kakanka uban ubanka yana da hannu dumu-dumu a ta'addancin nan. Ubanka basarake ne, yana da hannu dumu-dumu a ta'addancin nan, kuma ga nan na kawo. Wanda i wannan maganar ba Fulatani ne, ɗan uwanka Mahadi Shehu. Ba za ku iya rufe wannan ta'addancin ba. Abinda ɗan Fodiyo i na shekara 200 kuka rufe da addini, kuke cewa kafirai ne mu, maguzawa ne mu. Ɗan Fodiyo ika mana musulunci, duk ta'addancin da Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo i kun rufe kun ce wannan alheri ne. Ubanku za mu ci. Ubanku za mu ci. Ga abin da Turji nan i faɗa.
Mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko da shi a bashi kuɗi. Allah ya ji amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
‘Ya'yan Hausawa, ko kaso ko karkaso, akwai ƙabilanci a wannan ta'addancin da ake a Najeriya. Ku riƙe wannan magana, ƙabilanci ne. Fulani ƙabilanci suke mana, so suke su share mu a doron ƙasa. Shehi Malami, ci gaba.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu.
Ya kamata ku riƙe wannan maganar. Suna kashe mu, dole mu kashe su. Ku nemi makamai Hausawa, ku daina auren matan Fulani, ku daina zaɓar 'yan siyasa Fulani, ku daina sallah a bayan Fulani, ku daina ganin darajar Fulani, ku ruguza Fulani, ku rusa su, lokaci ne i. Miyetti Allah ce take wannan kisan ƙare dangin Miyetti Allah a ƙarƙashin Sunusi Lamiɗo Sunusi da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da ‘Yan Rufa'i da Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje da Badaru Abubakar da Bello Matawalle da Sule Lamido da Nuhu Ribadu. Waɗannan duka suna da hannu dumu-dumu a ta'addancin nan. Yakubu Ɗan Doto, na san kana tsoro na saboda ba ka iya magana ta hujja da dalili sai ƙarye-ƙarye. Ni na fi ƙarfin ɓuya, ka je gurin ɗan iska Adamu Aliyu Kyawa, shine hakimin Kyawa, ka ce ni Kaltum Alin Baji ta na ce uwarsa ta ci uwarta. Don ka san abun ba wasa ba ne, baƙi ba sa cin mutuncin baƙi ‘yan uwansu. ‘Yan asali ne suke cin mutuncin baƙi, saboda ni a ƙasata nake, shi kuma baƙo ne. Adamu Aliyu Kyawa baƙo ne, shine hakimi, amma takalmi na fi uwarsa daraja. Ku kai mar wannan odiyon, ni ce Kaltum Alin Baji ta mu ba tsangayya ce take magana. ‘Ya'yan iska mutsiyata, kun ɗauka za a ja baki a shiru? Kai, ni fa na gaji wannan. Na faɗa muku uban kakana yana limanci da safe saboda mayaƙi ne, ya ragargaje ku. Aka je aka yanka shi. Yankan rago kuka yi wa Alcida, uban kakana. To ni wannan tsatsansa ce, jininsa ce, yanzu muka fara yaƙi ni da ku. Ɗan uwan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya, Sardauna i kashe shi, kabarinsa ma ba mu sani ba, na saba. Wannan ƙarnin kuma da jikarsu kuke yi. Shehin Malami, ci gaba.
Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah, kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama.
Ta, Miyetti Allah ita ce ta kawo wannan ta'addanci. ‘Ya'yan Hausawa, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kuma kori Fulani, Fulani ba su da taku ɗaya tak a Najeriya wanda yake da tantama. Kun ji wani Bafulatani mai ilimi wanda isan gaskiyarsu. Kai yaro, Fulani 'yan Najeriya ne?
People have been unalived in Nigeria during the Christmas break, and they blame my people, Fulani people, for it. This is my statement. Fulani people, you don't know yourself. You are ignorant of who you are, and you are ignorant of your history, which is why you do the wrong thing at the wrong time. You are not from Nigeria. Why are you creating problems with Nigerian people? You are
Wannan tambaya ce, Yakubu Ɗandoto, ka fito ka bani ansa. Me isa kuke neman problem da mu 'yan ƙasa, ku ba 'yan ƙasa ba, baƙin ratse? Yakubu Ɗandoto, Fulani ba su da future. Za ku fita, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yakubu Ɗandoto, sai mun kore ku. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yakubu Ɗandoto, sai mun kore ku. Ku kuma Hausa ku nemi makami.
Kuma da bala'i nan. Don haka ku tai ku samu bindigogi. Su da sun ka samu gwamnati ta ba su, to kuma gwamnati ba ta ba ku. Tai inda sun ka samu ku samu naku. A zo a yi faha ko faha shege ya faha. Wallahi in sun san kuna da bindigogi ba shigowa garin. Duk garin da sun ka san akwai ba su shiga. Ku bincika ku jiya. Don haka ku tai inda sun ka samu kuma ku samu naku. Da sun shigo a tsaya ku nemi taimakon Allah a yi wanda za a yi. Ya fi a zanna ana mutane wanga wulakanci. Ƙasar ku kun koma 'yan gudun hijira cikin ƙasar ku. Don haka ya kamata mutane su san ciwon kansu. Wannan tsoro to bi a wani ko ba ka ji tsoro to bi a wani tsoron. Duk mutuwa ta. Mutuwa ai kala guda ce, suna sun bambanta ɗayan bambanta. Don haka ku zanka tsaya ku fuskance su, a a samu bindigogi ya ku jama'a. Masu kwari da baka su samo, masu samu adda su samo, masu samu takobi, babu makamin da bai da amfani. Komi haka iya samuwa ka samu da kun ji ana hayaniya a hito gaba ɗai a tunkare su. Su kashe rabi, mu ko mu kashe rabi.
Kyau. 'Yan Sokoto, ga taku kuma.
Ina magana da al'ummar jihar Sokoto, wallahi kowa ya sai bindiga. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, halin da muke jihar Sokoto yanzu, bindiga ta yi muhimmanci sama da motar shiga. Duk wanda adda jari ga hannu ne, wallahi da ya sai motar shiga gara ya sai bindiga. Wani ne zai ce ma dokar Najeriya ta hana, ba ta yadda ba, sai mu tambaya su 'yan ta'addar da ka zuwa suna kashe mu ba su lasin na sayan bindiga.
Ku ba kanku ansa.